Imran insha Allah. La yattakhidhu al-mu'minuna al-kafirin.
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين، ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه، ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير.
La yattakhidhu al-mu'minuna al-kafirina awliya. Allah maɗaukaki ya ce kada masu imani su riƙe kafirai a matsayin masoyansu. Min duni mu'minina kuma bayan ‘yan uwansu masu imani. La yattakhidhu al-mu'minuna al-kafirina awliya min duni al-mu'minin. Kada masu imani su yi riƙon kafirai su ne masoyansu kuma bayan ‘yan uwansu masu imani. Wa man yaf'al zalika, wanda ko ya aikata haka, to ku sani, fa laysa min Allah fi shay'in, babu komai na addini a tsakaninsa da Allah maɗaukaki, illa an tattaqu minhum tuqat, sai dai fa sai za ku riƙe su masoya ne saboda kiyaye su don yin wata kariya daga sharrin su. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu, kuma lallai Allah yana muku gargaɗi da kansa. Wa ila Allahi al-masir, kuma makoma tana ga Allah maɗaukaki. Bil haƙiƙa babu aya daga cikin ayoyin Alƙur'ani wadda take da tada hankali dangane da mu'amala tsakanin musulmi da kafiri fiye da wannan aya. Ba za ka samu wata aya daga cikin ayoyin Alƙur'ani ba, ayar da take girgiza imanin mai imani, ta tada hankalinka dangane da mu'amala da ke aukuwa tsakanin musulmi da kafiri, babu ayan da take da wannan wato tsoratarwa kamar wannan aya ta 28 na suratu Ali Imran. Domin kuwa Allah maɗaukaki ya ce kada masu imani su riƙe kafirai su ne masoyansu. Magana tana ɗaukan ta kamar da sauƙi, amma Allah bai rufe ayar ba sai da ya cika da wata magana mai girma. Ya ce wa man yaf'al zalika, ku sani wanda ko ya ƙi ya aikata haka manto masoyansa su ne kafirai, fa laysa min Allah fi shay'in, babu sauran addini tsakaninsa da Allah maɗaukaki. La hawla wala quwwata illa billah. Maganar ma nan bata tsaya ba. Allah ya ce wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu, yana muku gargaɗi da kansa. Maganar ba a sa ta a cikin hadisin manzon Allah ba. Allah da kansa yake muku gargaɗi a cikin Alƙur'ani. Sannan ku sani wa ila Allahi masir, makomar ku tana ga Allah. Duk wanda ya ƙi ji ba zai ki gani ba. Me yake a gaba?
قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله، ويعلم ما في السماوات وما في الأرض، والله على كل شيء قدير.
Qul in tukhfu ma fi sudurikum, ka ce musu in kun ɓoye abin da ke cikin kirazanku, kun ɓoye irin tunanin da ke cikin zukatanku na ƙaunan kafirai, aw tubduhu, ko ma ku bayyana, ya alamhu Allah, tuni Allah ya riga ya sani. Ko ku ɓoye ko ku bayyana, Allah ya sani. To ba zukatanku kaɗai ba, wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi, duk abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa Allah ya san su. Don haka ba a ɓoye ma Allah gaskiya da tijo. Wallahu bi kulli shay'in alim. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Kuma Allah ne iko ne bisa dukkan komai. Allah yana da ikon ya san abin da ke cikin zukatanku.
Amma fa ku tuna yawma tajidu kullu nafsin ma amilat.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد.
Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin, ranar alqiyama, ranar tashin kiyama, ranar da ake tafi gaban Allah maɗaukaki. Tajidu kullu nafsin ma amilat, kowane rai zai samu abin da ya aikata a duniya tun daga farko har zuwa ƙarshe, muhdaran, a halarce, an tara shi a gabansa. Wa ma amilat min su'in, abin da mutum ya aikata na alkhairi Allah ya kawo an aje a gabansa, ga abin da ya aikata na sharri an aje a gabansa. Ya ɗaga ido ya dubi damansa aiki ne, ya dubi hagunsa aiki ne. Allah ya ce tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Sai mutum yana so a ce ina ma tsakaninsa da wannan zunubin akwai wata tazara mai girma. Allah ya tura wannan laifin ya yi nisa daga gunsa mana kafin ma a zo a yi mai hisabi. To ku kiyaye, ku ji tsoron wannan rana da za ku tsaya a gaban Allah. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu, kuma Allah yana muku gargaɗi ne fa da kansa, yana tunatar da ku irin kamunsa, ku ji tsoron haɗuwa da shi a ranar tashin kiyama. Wallahu ra'ufun bil ibad, Allah mai tausayi ne ga bayi. Waɗannan ayoyi suna karantar da mu matsala ta alwala wal bara. Jama'a, magana tana da girma wallahi. Ya ake yin soyayya domin Allah? Ya ake yin kiyayya domin Allah? Magana tana da faɗi domin magana ce akan tauhidi, magana ce akan kalmar la ilaha illallah. Don haka yasa malamai suka rubuta littafai daban-daban. Abin da waɗannan ayoyi suke fitar da mu shine yaya za mu yi soyayya domin Allah, kuma yaya za mu yi kiyayya domin Allah. Ka duba tafsirin al-Imam Tabari, mujallal na 3, shafi na 227, ya ce wa ma'ana zalika, abin da Allah yake nufi, la tattakhidhu ayyuhal mu'minuna al-kuffara dhufran wa ansara. Ya ku masu imani, kada ku riƙe kafirai su ne ababen dogaran ku, sannan kuma su ne su ba ku taimako. Tuwalu lahum ala dinin, ku taimaka musu in harka ta addini ma ta zo kuna tare. Idan rayuwa ce, mu'amalar ku ta yau da kullum kuna tare. Wa tudahirunahum ala almuslimina min dunil mu'minin, har ma a waye gari kuna fifita riƙon wato kafiran nan a matsayin waɗanda suka jibinci al'amarin ku fiye da ‘yan uwanku musulmai. Da za a tara sa'o'i 25, 24 da ke da yini, za a tara mafi yawa mu'amalar ta tafi yawa da kafir. Wa tudlunahum ala awratihim, hatta kai gama kuna iya fifita musul kafirin nan akan musulmai. To idan mutum ya ɗauki wannan siffa, al-Imam Tabari ya ce fa innahu man yaf'alu zalika, shine fa Allah yake fa laysa min Allah fi shay'in, babu sauran addini tsakaninsa da Allah maɗaukaki. Idan aka faɗi wannan magana ne ake nufi? Al-Imam Tabari ya ce faqad bari'a min Allah, ana nufin babu ruwansa da Allah, wa bari Allahu minhu, kuma babu ruwan Allah da shi. Ka fito da maganar a fili, me ake nufi? Birtidadihi, wannan mutumin ya yi rita an dinihi, ya bar addinin sa, wa dukulihi fil kufr, wannan mutumin ya shiga kafirci. Don haka magana tana da girma, mu'amala ce tsakaninka da wani, a dalilin ta kawai Allah yake kayi rita saboda ka so makiyinsa.
Wallahi wannan fassara da al-Imam Tabari yayi cewa mu'amala tsakanin musulmi da kafiri tana iya raba musulmi da musulunci, wannan maganar ba ta shi bace, ayar Alqur'ani ce karara, Suratul Ma'ida aya ta 51, ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah da kansa ya faɗa a Suratul Ma'ida, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, matuƙar kuna da imani, la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya, kada a wayi gari kun riƙe Yahudawa da Nasara su ne majibantanku. A kun ji Allah, ba'dhum awliya'u ba'd, sashin su masu jibintar sashi ne. Wa man yatawallahum minkum wa man yatawallawnahu minkum, wanda ko ya jibince su daga cikin ku, wa man tawallawnahu minkum fa innahu minhum, wa man yatawallahu minkum fa innahu minkum. Duk wanda ya jibince su daga cikin ku to yana tare da su. Idan aka ce yana tare da su, me ake nufi? Addinin su guda. Ma ahabba al-mar'u qauman illa hushira ma'ahum, in ji annabi. Ban yiwuwa ka so wata jama'a face Allah ya ta da kai a ƙungiyarsu a ranar tashin kiyama. Tun da dai kana son su, to addinin ku guda. Inna Allah la yahdi al-qawma zalimin. Allah sai shirye da aikin mutane azzalumai. Ba nan kawai ba, a cikin Alƙur'ani Allah ya bayyana mana cewa wanda ke jibintar kafirai fasiki ne, wanda ke jibintar kafirai Allah ya yi fushi da shi, wanda ke jibintar kafirai kuma ɗan wuta ne. Ka duba Suratul Ma'ida aya ta 80, tara kafiran minhum yatawallawna.
ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون.
Allah ya ce tara kafiran minhum, za ka ga da yawa munafikai, yatawallawna alladhina kafaru, suna jibintar kafirai yanda Allah ya hana ɗin nan su ba za su bari ba. Za ka ga munafiki ya jibinci kafiri. Subhanallah. Allah ya ce da duk ma qaddamat lahum anfusuhum, tir da abin da hannayensu, rayukansu suka gabatar musu. Me yasa Allah ya ce tir? Abin da Bahaushe ke cewa Allah wadan naka ya lalace. A ce musulmi ya koma jibintan kafirai, Allah ya ce kai to an tafi Allahu alaihim, dan kuwa Allah ya yi fushi da su, da shi da kafiran, wa fil azabi hum khaliduna, sannan da shi da kafiran duk cikin azaba za su dawwama. Me ya ce a gaba? Walau kanu yu'minuna billahi.
ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون.
Haka ne. Allah ya ce walau kanu yu'minuna billahi wan nabi wa ma unzila ilayhi, wallahi da dai gaskiya ne sun yi imani da Allah, sun yi imani da Annabi Muhammad, sun yi imani da littafin da aka ba mu manzon Allah, da gaskiya ne imaninsu, mattakhadhum awliya, da ba su riƙi kafirai su ne masoyansu ba. In ji waye? In ji Allah da kansa. Da dai imanin su imanin gaskiya ne, wallahi da ba su yi riƙon kafirai su ne masoyansu ba. Min dunin mu'minin, a waye gari kafirai su ke jibintar al'amuran su ba musulmai ba. Walakin na kasiran minhum fasiqun, sai dai kuma Allah ya ce galibi mafi yawan waɗanda ke jibintar kafiran, ba duka ba, Allah ya ce mafi yawan su fasikai ne. Allah maɗaukaki Baya ga haka ya ce mutumin da ya jibinci kafiri munafiki ne. Bayan munafiki ne, Allah yake ya masa alkawarin shiga wuta, sannan babu ranar fitarsa daga wannan wuta. Allah ka tsare mu daga shiga wannan sifa. Suratul Nisa'i aya ta 145. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul kafirina.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين.
Idan aka yi haka fa.
أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا.
Gaba kaɗan, innal munafiqina.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhidul kafirina awliya, kada ku riƙi kafirai su ne masoyanku, min dunil mu'minina, kuma bayan masu imani. Aturiduna an taj'alu lillahi alaikum sultanan mubina, yanzu kuna son ku ba ma Allah hujjar kama ku a kiyama da yi muku azaba, gashi kuna musulmai. Innal munafiqina, ku sani fa munafikai, fi darkil asfali minan nar. Subhanallah, su ke rami na ƙarƙashin wutar jahannama. Wannan tajida lahum nasiran, ba ka sama musu mai taimaka musu. Don haka babu kyau musulmi ya soyayya da kafirai, ya bayyana da kafirai ya bar masu imani yan uwansa. Ba ma haka ba, Allah Maɗaukaki ya hana mu karkatawa gare su ta kowane sashi. Wala tarkanu ila alladhina zalamu.
ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون.
Wala tarkanu ila alladhina zalamu, Allah ya ce kar ku karkata ga waɗanda suka yi zalunci. In dai ka gane mutumin nan azzalimi ne, to ka nisance shi. To akwai zalunci fiye da mutumin da ya cuci Allah Maɗaukaki? Kafiri fa ya cuci Allah ne hakkinsa. Allah ya ce a kun aka samu kuna karkatawa ga azzalumai, in kuka yi haka fata masakumun nar, wuta za ta shafe ku. Duk wanda ya karkata ga kafirai to yana fa ba ma Allah Maɗaukaki damar yi masa azaba ne a ranar alkiyama. Bahaushe yake zama da maɗaukin kanwa. To kar ma ku karkata, bi ma'ana kar a samu kana wato mu'amalar ka mafi yawa tana tare da kafiri. Wa ma lakum min dunillahi min awliya thumma la tunsarun. A suratul Tauba Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aba'akum.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون.
Allah maɗaukaki ya kawo ƙarshen al'amari dan kar ma ka zauna kana wasu wasi. Aka ɗauko waɗanda ka fito a duniya su ne iyayenka. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya, kar ku riki iyayenku da ƴan uwanku su ne masoyanku. Sharadi in istahabbu al-kufra ala al-iman, in dai sun fifita kafirci akan imani. In dai akwai wanda kake so a duniya bai wuce ɗan uwanka, bai wuce mahaifinka. Allah ya tafi ya ba da misali da su. Idan kuwa kun ki, wa man yatawallahum minkum, wanda ya kince su cikin ku, fa ulaika humuz zalimun, to waɗannan duka azzalumai ne. Jama'a, alwala'u wal bara, soyayya da kiyayya da kafirai.
Matsala ce da take ɗaure da kalmar shahada, kalma ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ba a raba su. Bai yiwuwa ka ɗauki la ilaha illallah sannan a same ka kuma kana soyayya da kafirai, ba za su haɗu ba. Ka koma hadisin Abdullahi dan Abbas, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam li Abi Dharr, wata rana manzon Allah ya yi ma Abu Dharr al-Ghifari tambaya, ya ce masa: ya Abu Dharr, ayyu ural imani awsaqu? Daga cikin igiyoyi da Allah yake ɗaure imanin bawa, ga yamin igiyar da tafi ƙarfi, ka santa? In ji Annabi Muhammad. Manzon Allah ya masahabinsa tambaya, shine Abu Dharr al-Ghifari, daga cikin igiyoyi waɗanda ake ɗaure imanin bawa, ga yamin igiyar da tafi ƙarfi. Annabi ya san bai san amsar ba, amma akan yi irin wannan tambaya don ka gane muhimmancin abin da ake so a gaya maka. Maimakon a ce to kaza ne, sai a fara yi maka tambaya ko ka sani. Kaga ai zaka ce ban sani ba. To tunda ko baka sani ba, ka kunne da kyau. Yace Allah wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa su suka fi sani. Kana sai manzon Allah ya ce almuwalatu fillah, a samu in kayi jibinta kana jibinta ne don girman Allah. Wal mu'adatu fillah, a samu in kana adawa, kana kiyayya, kana gaba, da an tona dalilin da yasa kake gaban nan, sai a tarar ƙarshen al'amari kana yin ne domin Allah, ba don kanka ba. Wal hubbu fillah, idan duk aka samu kana soyayya, da an tona dalilin sai a samu makura kana soyayya na kawai domin Allah. Wal bughdu fillah, in kana nuna kiyayya nan ma in aka bincika sai a tarar don Allah kake yi. Manzon Allah yake kaga wannan siffa, in ka same ta ka samu igiya mafi ƙarfi wanda ake ɗaura imanin bawa da shi. Hadisi yana cikin Sahihul Jami'i Sahih, hadisi na 2536. Yi ƙoƙari ka samu wannan siffa. Soyayyar ka ta gina ta ne domin Allah, kiyayyar ka ma ka gina ta ne domin Allah. Ga kuma hadisin Jarir bin Abdullah al-Bajali, Allah ya kara masa yarda, sahabin manzon Allah ne shi ma. Jarir bin Abdullah ya ce ni da kaina ne wa Annabi tambaya, ya Rasulullah, nace ya kai manzon Allah, istarif alayya, ka min sharadi, ka yi min wannan sharadi zan riƙe shi, ka gaya min kalmar da bayan ka ba ni buƙatar wani ɗan adam ya faɗa min abin da zai sa in tsira duniya da lahira. Kai min sharadi ya Rasulullah. فقال في الذي يتي masa ta'budullah, to yi ƙoƙari ka ga cewa kana bautan Allah. Duk abin da aka ce ibada ne a same ka kana yi, ji manzon Allah. La tushrik bihi shay'an, kar a samu kana shirka da Allah da wani abu. Wa tusalli maktuba, sallolin farillan nan a samu duk kana yi. Wa tu'addi zakata, in kana da wadata ta kai a fidda zakka, lokaci yayi a samu kana ba da farilla, in ji Annabi Muhammad. Sai ya ce masa wa tansahu lil muslim, inda duk kaga ɗan uwa musulmi yana buƙatar nasiha yi mara. Da zarar ɗan uwa yayi kuskure, to yi ƙoƙari ka gabatar da nasihan nan gare shi billati hiya ahsan, ta hanyar hikima. In ma kai masa nasiha a bayyane, in ma yana buƙatar a killace shi a yi masa nasihan nan a ɓoye daga kai sai shi sai Allah. To amma dai yi ƙoƙari a samu kai musulmi a daina tana kan kowa, ba sai malamai kawai ba. Matuƙar ka ga an yi ba daidai ba, to ka gabatar da nasiha ga ɗan uwa musulmi. Manzon Allah yake addinin nasiha, qulna liman, in ji sahabbai. Annabi ya ce lillahi wa li rasulihi wa li kitabihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihi. Annabi ya ce ina ma wasiya ka yi riko da nasiha ga ɗan uwa musulmi. Na ƙarshe Annabi ya ce ma Jarir bin Abdullah al-Bajali wa tabara'a min al-kafir, tabbata kayi ban kwana da kafiri.
Ka duba Silsilatu Sahiha, hadisi na 636. Wannan fa shine addinin musulunci, jama'ar musulmi. Wannan siffa ba ta ɗauke ta daga musulunci. Yadda ka san kalmar shahada tana da ɓangare biyu, la ilaha sai kuma illallah. To ba ka ɗaukar la ilaha ka bar illallah. Alwala'u ne wal bara. Alwala'u shine illallah, albara'u shine la ilaha. Ba ka raba kalmar shahada da alwala'u wal bara. Matuƙar kana musulmi, tilas ka auna soyayyar da kake wa kafirai da kake zama da su. Wannan ka'ida ce. Duba littafin Sheikhul Islam, Allah ya kara, Allah ya masa gafara, Al-Ihtijaj bil Qadar, shafi na 62, sai ce inna tahqiqa shahada, kalmar da ka faɗa ɗin nan la ilaha illallah ba ta tabbata sai an samu, bi ma'ana yaqtadi Allah yuhibba illallah. Da kake la ilaha illallah, sai a dubi mu'amalarka, soyayyar ka fa kana yin ta ne domin Allah. Dole sai an dubi wannan. A samu ba ka son wani abu don Allah, wala yabghud illa lillah, baya kiyayya sai domin Allah, wala yuwali illa lillah, baya ji'intar wani sai don Allah, wala yu'adi illa lillah, baya kin wani sai don Allah. Wa an yuhibba ma ahabba Allah, bayan kana son Allah, to fa wajibi ne ka so kuma wanda ke son Allah. Ka so abin da Allah yake so, wa yabghudu ma abghadahu Allah, yaki abin da Allah maɗaukaki yake ki. Idan ka ɗauki wannan siffa, to kalmar shahada ka ta yi daidai. Shi yasa Abdullah bin Utba, Allah ya kara masa yarda, sahabin manzon Allah ne, da ya dubi wannan aya ta suratu Ala Imran ya auna ta da mu'amalar da musulmai suke da kafirai, sai ya ce liyattaqi ahadukum an yakuna yahudiyyan aw nasraniyyan wala yakfur. Wallahi ku kiyaye, ni fa wannan aya tana ba ni tsoro. Ku yi hatara, sau da yawa akan samu musulmi bai sani ba tun tuni ya rikida ya zama ba yahude ko kirista da dadewa, shi bai ma sani ba, saboda bai ɗauki wannan sikelin da Allah ya bayar a cikin Alƙur'ani ba. Allah ya ce wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum, wanda duk ya jibince su to yana tare da su. A Sheikh Abdul Latif bin Abdulrahman a littafin sa Ad-Durar Saniya, mujallal na farko, shafi na 236, ya ce innal muwalati tanqasimu ila qismayn. Jibintar kafirai da ake nufi ya kasu kashi biyu. Soyayyar kafirai da ake bayani a kai, mu'amala da ake nufi tsakanin musulmi da kafirai kashi biyu ne, yadda addinin musulunci ya kawo shi kenan. Muwalatun mutlaqa amma, a samu mu'amala sakakkiya, jibintar rayuwa sakakke, ba dare ba rana, a ko da yaushe ba ka da abokan hulɗa sai kafirai. Ce wa hazihi, kaga wannan kufurun sarihun, ɗan kafirci ne, ba shi bukatan ta'awili. Abinda Allah ya faɗa ne da kansa, babu wanda ya isa ya canza maganar Allah. Littafin Allah ya faɗa kuma haka manzonsa ya fassara. Wa hazihi kufrun sarihun, abokin hulɗarka babu dare ba rana kafiri. La haula wala quwwata illa billah. Wa hadhihi hiya sifatu muradifa li ma'ana tawalli. Wannan ita ce siffar da ake nufi da jikincan nan da Allah ke magana a cikin suratu Ali Imran. Wa ala zalika tuhmalu al-adilla fi an-nahy shadid min muwalati al-kuffar. Akan irin wannan mu'amala ake ɗauko ayoyin Alƙur'ani da suke tsawatar wannan, sai a fassara wace irin mu'amala ake nufi. Malamai sai su ce to gafa mu'amala, mutum ne ya riƙi kafiri abokin hulɗar take nan, babu dare ba rana, ba shi da abokin sirri sai kafiri. Wa anna man walahum faqad kafara. Malaman sunna kaf Sun ce duk wanda wannan ta zamanto siffar sa kenan, to fa hakika kafiri. To sannan akwai mu'amala kashi na biyu, mu'amalatun khassa, mu'amala da take banta. Ba a ce rayuwarka gaba ɗaya kana cuɗanya da kafirai ba, dama bai yiwuwa a ce ka zauna ba ka mu'amala da kafiri, bai yiwuwa. Shi kansa Annabi Muhammad da ya zo da littafin Allah an samu ya yi mu'amala da kafirai. Don haka ba wai mu'amala take ce ake bayani a kai ba, mu'amala ce sakakkiya ake magana a kai. وهي موالاة الكفار لغرض دنيوي مع سلامة الاعتقاد. A samu mu'amala ce ta duniya, harka ce ta kuɗi ta shiga tsakaninku. Wannan mu'amala ce, kasuwanci ne, tafiya ne, sana'a ce, harka ce ta rayuwa ta haɗa ku. Amma nan ma fa wancan siffa tana hawa kanta matuƙar an samu mu'amalan nan ta zamanto sakakkiya, ba ka da wani wanda kake mu'amala da ke sai kafiri. Kuma matuƙar aka samu ka fifita wannan kafiri akan ƴan uwa musulmi, to fa sai a koma gidan jiya, in ji malaman sunna. Sharadi salamatul i'tiqad, wannan mu'amala da kake yi da kafiri, ana shiga ana fita, a kulla a warware, shin aqidar ka ta kuɓuta ko kuwa aqidar ka tana cikin haɗari? Idan fa aka samu aqidar ka tana cikin haɗari, to ka koma ƙarƙashin wancan aya, wa man yatawallawnahu min lahum minkum fa innahu minhum, wanda duk ya jibince su to yana tare da su. Wannan ita ce fassarar da malaman sunna suke yi, suke cewa idan aka samu mu'amala ce ta rayuwa, mu'amala ta yau da kullum, wannan babu laifi, harka ta cinikayya, harka ta sana'a, makaranta ta haɗa ku, aiki ya haɗa ku. To amma sharaɗinsa shine, shin aƙidar ka ta kuɓuta daga wannan mu'amalar ko kuwa aƙidar ka ta shiga? Idan aƙidar ka ta shiga, to haramun ne mu'amala. Idan aƙidar ka bata shiga ba, babu laifi ka yi. Ka duba al-Muharrar al-Wajiz fi tafsir al-Kitab al-Aziz, mujallal na 5, shafi na 126. Haka ayoyin nan aka fassara da cewa mu'amalar da ake nufi ita ce sakakkiyar mu'amala. Amma in ka koma Alƙur'ani za ka ga kuma wani taki yana nuna cewa halal ne a yi mu'amala da kafiri. Don haka dole ka tattaro ayoyin nan, ka kawo hadisan Annabi Muhammad, sannan ka ɗora da fahimtar salafu salih kafin ka hukunta komai ne Allah yake nufi. Ibnu Atiyya yake cewa wa amma mu'amalatul Yahudi wan nasara, dan kana mu'amala da Yahudawa, kana mu'amala da kafirai, fi gairi mukhalafa wala mulabasa, cuɗanyar ba ta kai na aƙida ba, ba a samu rikitarwa tattare da aƙidarka ba, fala tadkhulu fil nahyi, wannan bai shiga halin da ake magana akai ba. Saboda a suratul Mumtahina Allah yake la yanhakumullahu anil ladina
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين.
Saboda Allah ya ce la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din. Allah bai hana ku hulɗa, harka, mu'amala, cinikayya da kafirai waɗanda ba su kai ga yaƙi da ku ba. Yaƙin ma da ake bayani akan addini, yaƙi ne na addini, babu wata adawa ta addini tsakaninka da wannan kafiri. Allah ya ce bai hana ku mu'amala da juna ba, saboda bai yiwuwa ka zauna a duniya kai kaɗai musulmi da ɗan uwa musulmi kaɗai za ka yi mu'amala, ba zai yiwu ba. Matuƙar kafiran nan adawar da ke tsakaninku da su ba ta kai yaƙi ya shiga tsakaninku ba, walam yukhrijukum min diyarikum, ba su fitar da ku daga gidajenku a dalilin addini ba. Nan ma fa Allah bai ce ku jibince su ba, sai ya ce bai hana ku an tabarruhum, ku kyautata musu ba, domin jibinta abu ne mai haɗari. Bahaushe yake sannu ba ta hana zuwa, in dai za a matsa kusa ta yau da gobe ko za a zauna wuri guda. Allah bai hana ku ku kyautata musu ba, wa tuqsitu ilaihim, kuma ku yi musu adalci.
Inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci. Suwaye Allah ya hana ku mu'amala da su ɗin nan? Inna ma yanhaakumullah.
إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم، ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون.
Inna ma yanhaakumullahu an alladhina qataluukum fi din, waɗanda suka yi yaƙi da ku a dalilin addini, wa akhrajukum min diyarikum, suka fitar da ku daga gidajenku a dalilin addini, wa zaharu ala ikhrajikum, ko kuma ba su yaƙe ku ba amma sun taimaka an fidda ku daga gidajenku, bi ma'ana sun taimaka ma wani kafirin da ya yaƙe ku. To waɗannan su ne Allah ya hana ku an tawallawhum, kar ku yadda ku jibince su. Wa man yatawallahum, wanda ko aka wayi gari ya jibince su din, fa ulaika humuz zalimun, waɗannan fa su ne azzalimai. Don haka jibinta na kafiri matsala ce da take da haɗari a karantarwar addinin musulunci. Amma duk da haka yana da kyau mu lura, Allah Maɗaukaki ya halatta mana jibintan su ɗin, ya halatta mana mu nuna musu soyayya a hali ɗaya. Wannan hali ake kiransa attaqiyya. Shi yasa Allah Maɗaukaki ya ce illa an tattaqu minhum tuqat. Sai dai faɗin za ku nuna soyayyar ku ne ga kafirai, za ku nuna soyayyar ku ga kafirai a fili. Dalilin da yasa kuka nuna musu kuna son su, kuka jibince su, kuna zama teburi guda, kuna mu'amala guda, dalilinsa kawai attaqiyya ne, inji Allah. Illa an tattaqu minhum tuqat. Sai dai fa in kun yi haka ne don wata kariya da kuke so ku samu daga sharrin su, to babu laifi, inji Allah Maɗaukaki. Jama'ar musulmi, hali uku ne addinin musulunci ya halatta maka ka bayyana kafirci a karantarwar Annabi Muhammad. An halatta maka bayyana kafirci a dalilai kamar guda uku. Hali na farko shine wanda Allah ya faɗa a cikin wannan aya, wanda shine halin da galibin musulman duniya suke ciki a wannan zamani, hali na attaqiyya. Kana zama ne yadda Allah Maɗaukaki ya hana, kana zama da kafiri, kana mu'amala da shi, kana jibintarsa, kana nuna soyayya da shi, abin da duk addinin musulunci ya hana, dalilinsa shine kawai kana yi ne attaqiyya saboda kariya game da sharrinsa. Ka duba Fathul Bari, me ake nufi da attaqiyya? Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya ji shi, yake cewa attaqiyatu al-hadaru min izhari ma fi nafsi. Shi ne musulmi yana zaune da kafirai a waje guda, ana mu'amala ɗaya, shiga da fita, a kulla a warware, ana zaune tare ba dare ba rana. Amma me yasa musulmin nan yayi haka? Ya bayyana soyayyarsa ga kafirin nan ne saboda ya san in ya ɓoye, in ya bayyana adawarsa ga kafirin, to fa babu shakka zai cutu, addinin musulunci zai cutu, al'ummar musulmai za su cutu. To sai ya ƙi bayyana masa adawa, sai ya bayyana masa soyayya. Min izhari ma fi nafsi min mu'taqidin wa ghairihi lil ghairi. Mutum ya bayyana soyayya amma fa ya ɓoye ƙiyayya. Idan musulmi ya yi haka a dalilin zamansa da kafiri, sai a ce ya yi attaqiyya, fassarar malaman sunna. Duba tafsirin al-Imam al-Tabari, Ibn Jarir, da yake fassara wannan aya ta suratu Ala Imran. Ibn Jarir ya ce wa ma'ana zalika, abin da Allah yake nufi cikin wannan aya, la tattakhidhu ayyuhal mu'minuna al-kuffara, ku musulmai kar a waye gari kuna riƙon kafirai zaharan wa ansara, su ne majingininku, su ne ababen taimakonku, tuwalunahum, kuna taimaka musu ala dinihim, akan addininsu, Wa tudahirunahum alal muslimina min dunil mu'minina, har ma a waye gari kuna fifita kafirai kun bar masu imani. Ibn Jarir ya ce wanda duk ya aikata wannan fa innahu minhum, Allah ya ce to yana tare da kafirai din. Fa laysa min Allah shay'in, babu sauran addini tsakaninsa da Allah maɗaukaki. Faqad bari'a min Allah, babu ruwansa da Allah, wa bari Allahu minhu, kuma babu ruwan Allah da shi. An samu albara'a tsakanin wanda ke da wannan siffa da kuma Allah maɗaukaki. Me ake nufi a nan? Birtidadihi, duk mutumin da aka samu yana jibintar kafirai, wannan mutumin ya yi ridda an dinihi wa dukhulihi fil kufri, ya bar addinin musulmi ya shiga. Duk da haka sai Allah ya ce illa an tattaku minhum tuqat, sai dai fa idan kuna bayyana jibintar ku gare su, kuna bayyana soyayyar ku ga kafirai, tuqatan bi ma'ana tuqyatan, saboda taqiyya, saboda kariya game da sharrin su ne, inji Allah, to babu laifi. Illa an takunu fi sultanihim. Ibnu Jarir ya ce abin da Allah yake nufi, kuna ƙarƙashin mulkin kafirci, wa takhafuhum ala anfusikum, kuna jin tsoron in kuka fito kuka nuna ku musuluncin kawai kuke so, to fa musuluncin nan za a ci zalinsa. Fa tuzhiru lahum wilaya, to sai ku fito a fili ku nuna soyayyar ku gare su, bi alsinatikum, da harshen ku ku ce muna son ku, wa tudmiru lahum, sharadi shine zukatanku, abin da ya ɓoye shine al'adawa, a ɓoye cikin zuciyarku ba ku ƙaunansu, amma saboda kun sani a yanzu musulunci idan aka fito da shi a fili gaba ɗayansa aka ce shi zai yi hukunci, to fa hakika ba shi da ƙarfi, za a tursasa masa, za a wulaƙanta shi, a ci zalinsa, sai kuka fito a fili kuka bayyana imani. In ji Ibnu Jarir al-Tabari, sharaɗinsa a ɓoye ba ku son su, kuna la'antar su, amma duk da haka wala tushayi'uhum ala ma hum alaihi min al-kufri. An yarda, Allah ya ce babu laifi ku zauna da kafirai ku bayyana kafirci ɗin gare su. Taqiyya ba a tilasta shi ba ya furta kalmar kafirci da gangan da kansa da son radin kansa ya furta kalmar kafirci, amma me yasa yayi? Saboda hangen gaba. In ya ki furta wannan kalma na kafirci, abin da zai biyo baya muninsa yana da yawan gaske. Sai ya furta kalmar kafirci amma zuciyarsa tana kunshe da imani. Wannan shi ake ce ma attaqiyya, inji Abdullahi bin Abbas, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shin attaqiyya ɗin nan ta kare a zamanin manzon Allah? La. Al-Hasan al-Basri yake cewa attaqiyatu ja'izatun lil insani ila yawmil qiyamah. Attaqiyya ɗin nan tana nan, halal ne musulmai su yi riko da ita har zuwa tashin kiyama. Kuma wallahi ƙarƙashin ta ne galibin musulmin duniya suke a yau. Da kaso da kaki, wannan ita ce fassara. Allah shi samu gani. Wakila malamai suke cewa innal mu'mina idza kana qa'iman bainal kuffar, musulmi ne yake zama tsakanin kafirai, falahu an yudarihim bil lisan, halal ne yayi mu'amala da su da harshen sa, idza kana khaifan ala nafsihi, yana jin tsoro maransa, lalle fa in ya fito da addininsa za a cutar da shi, babu laifi yayi mu'amala da su, bi ma'ana in ma za ta kai ga ya furta kafirci da harshen sa, sharaɗinsa shine wa qalbuhu mutma'innun bil iman, matuƙar zuciyarsa tana da nutsuwa da imani. Malaman sunna sun yi bayanai da dama akan abin da ake ce ma attaqiyya. Ana cewa wattaqiyatu la tahillu illa ma'a khawfi al-qatl aw al-qat'i aw al-iza'i al-azim. Sharadin sa shine yaushe ne musulmi yake attaqiyya? Sai fa idan hangen sharrin da zai auku din, sharrin zai kai ga kisa, sharrin zai cutar da ‘yan uwa musulmai, sharrin zai kai ga murkushe musulunci, sai ka bayyana kafirci. Wannan halal ne, in ji malaman sunna. Don Allah dubi as-Sunanul Kubra, littafin al-Imam al-Baihaqi, mujallal na 8 shafi na 209.
Ka duba tafsirin al-Imam an-Nasafi, mujallal na farko, shafi na 153, da yake fassara kalman illa an tattaqu minhum tuqat, sai dai fa idan za ku bayyana soyayyar ku ga kafirai ne saboda kare kanku daga sharrun su. Sai yake cewa illa an takafu min jihatihim amran yajibu ittiqa'u. Al-imam cikin malaman tafsiri na sunna suke cewa abinda ake nufi, kuna tsoro in kun bayyana imani to ko wani babban sharri zai auku gare ku tattare da kafirai. Illa an yakuna lil kafiri alayka sultanu, kafiri ne ya samu iko a kanka, fatakhafuhu ala nafsika, kana jin tsoro wannan kafirin zai iya cutar da kai, wa malika, zai iya cutar da dukiyanka. Wa hina idin, a wannan lokaci ya juzu laka, halal ne ka bayyana wa ibtalul adawa, ka nuna masa a fili kuna tare, ƙasar ku guda, mulkin ku guda. Wannan ita ce aqidar malaman sunna tun daga sahabban Annabi Muhammad har zuwa ga tabi'ai. Fahimtar kenan yadda muka fassara maganar Abdullah bin Abbas. Ka duba tafsirin Ibn Abi Hatim, mujalladi na 2, shafi na 629. Illa an tattaqu minhum tuqat. Abdullah bin Abbas ya ce fattaqiya bil lisan. Bambancin aqida na sunna da aqida Shi'a: malaman sunna suna cewa ita taqiyya da harshe ake yi, ba a yin ta da jiki. Amma aqida na Shi'a, ita taqiyya tana kunsar harshe, tana kunsar aiki na jiki. Wannan magana ce mai tsawo, amma malaman sunna suna aiki da maganan Abdullahi bin Abbas da cewa fattaqiyatu bil lisani man humila ala amrin yatakallamu bihi wa huwa ma'siyatun lillah. An tilasta ka, larura ta same ka, halin rayuwa ya sa ka zama cikin kafirai yadda dole sai ka furta kalman kafirci, wa huwa ma'siyatun lillahi, sabo ne ai ko? To tunda dai abin bai wuce harshe ba, fa yatakallamu bihi, halal ne ka faɗi wannan abin makhafatan nasi, don tsoron mutane, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, matuƙar zuciyarka tana nan nutse da imani. Fa inna zalika la yadurruhu. Abdullahi bin Abbas ya ce wallahi mu'amalar da kai da kafi kana bayyana musu wato kafirci, wannan ba zai cutar da imaninka ba, matuƙar zuciyarka tana da nutsuwa da imani. Sannan shara'i kana yin haka ne don hangen fitinar da za ta auku, ba wai kayi abin ne haka nan kurun ba, akwai dalili. Don haka yasa attaqiyya ta bambanta da munafinci. Me bambancin su? Me ake nufi da munafiki? Munafiki fa innahu yudmiru al-kufra wal adawa li ahli al-iman fil qalb. Shi munafiki zuciyarsa ta ɓoye kafirci ne da adawa ga musulmi, zahirinsa kuma ya bayyana imani ga musulmi. Shi ku attaqiyya, zuciyarka ta bayyana imani da adawa ga kafirai, harshenka sai ya bayyana kafirci bi ma'ana ga musulmai. Kaga da bambanci, suna da saɓani. Al-Imam al-Bukhari ya ɗauko maganan Abu Darda'i, sahabin Annabi Muhammad, yake ba da labarin yadda rayuwar musulmai ta kasance a farkon zamani. Kai ka sani ba rana ɗaya musulunci ya yi ƙarfin nan ba, ya fara ne yana jinjiri, yana girma har dai ya ƙosa. To shin lokacin da musulunci yake da rauni, wace irin rayuwa sahabbai suka samu kansu a ciki? Al-Imam al-Bukhari ya ɗauko maganar Abu Darda'i, sahabin Annabi Muhammad. Abu Darda'i yake cewa a farkon al'amarin musulunci, inna la naqshiru fi wujuhi aqwami, muna zama zaman lafiya da kafirai, har ma za ka ga muna murmushi, muna dariya, muna yawa, wa qulubuna tal'anuhum. Amma wallahi zukatunmu a lokacin da muke murmushi da kafirin nan, a ɓoye tsine masa muke yi, muna cewa Allah ya jefe maka albarka. Amma fa a ɓoye ne. Kaga yadda musulunci ya fara kenan.
To wannan ita ce ake kira at-taqiyya, wacce ta samu ayar Alqur'ani kuma ba a share ta ba. Don haka wannan hukunci yana nan yana aiki, illa dai yana da nasa sharuɗa. Ka duba Sahihul Bukhari, Kitabul Adab, babul mudarati ma'an nasi, yadda ake zama da mutane. Kaga bayanin da aka kawo na malaman sunna. Kakan zauna da kafiri ba dan kana son shi ba. Don haka yasa malamai da dama suke ba da fatawa, hatta malamai na wannan zamani suke cewa da zaran ka ji za a yi siya yi kundun ba za ka faɗa, sharaɗinsa guda, lokacin da za ka shiga nufinka shine ka taimaki addinin Allah, ka kauda kafirci. Duk yanda za a yi a waye gari dokar Allah ita ce ke hukunci. Wannan ya zama to niyyar ka kenan, to shiga, domin in kayi haka kana ƙarƙashin babi na attaqiyya. Duba littafin Abu Nu'aym, mujallad na farko, shafi na 222. Ka duba Shu'abul Iman, littafin al-Imam al-Baihaqi, hadisi na 8103. Sannan littafin Ibnu Abi Shayba, hadisi na 33042. Ka duba tafsirin Ibnu Kathir, mujallad na 2, shafi na 27. Yaya ake taqiyya? Kai hada Muhammadu Aminu Shinkiti yayi magana a cikin Adwa'ul Bayan, mujallad na 2, shafi na 111. Yace amma inda alkhawfi, ku ne kuke zama da arna kuna tsoron su. Wattaqiyya, don haka daidai ne ku nuna musu soyayya a fili, alhali a ɓoye ba ku ƙaunar su kuma kuna la'antar su. Sharaɗin kenan. Fa yurakhisu fi muwalatihim bi qadri mudarati. An halatta muku ku bayyana soyayyar ku ga kafirai, amma fa gwargwadon larurar da take tare da ku. In an ce gwargwadon larura, an yadda yanzu ku zauna kasa guda misali, saboda in kun killace kanku kuka ce yanzu kun yi daula na musulunci, a murkushe ku a cikin kwanaki 7. Sai kuka ce to mu zauna kasa guda. Muhammadu Aminu Shinkiti ya ce an halatta muku zama ƙasa guda ɗin, ku yi mu'amala da juna, sharaɗinsa kada mu'amala taku ta wuce gwargwadon larurar da aka ba ku. Yaya za a ce mu'amala ta wuce gwargwadon larura? Kafiri ya mutu, an je binne gawansa, aka samu musulmi a wajen. Buki ne na kafirai ya tashi, aka samu musulmi a wurin. Kai har kai ga musulmi zai shiga coci a zauna da shi, subhanallah. Wannan al'amari naku ya wuce gwargwadon larurar da aka halatta muku. Don haka matsala ta tarbiyya tana buƙatar hattara. Ji Muhammadu Aminu Shinkiti, allati yuktafa biha sharrahum. An halatta muku ku nuna musu soyayya gwargwadon yadda za ku kare kanku daga sharrinsu. Wa yushtaratu fi zalika salamatul batini min tilka muwalati. Amma sharadin sa shine lokacin da kake bayyana ga kafiri, shin zuciyarka ne take da wannan soyayya ko kuwa harshe? Idan ya kai ga zuciyarka, to kai ma kafiri ne. Don haka wallahi matsalar tana da haɗarin gaske, Allah ya samu gani. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Ibn Hajar al-Asqalani, in ka duba Fathul Bari, mujallal na 12, shafi na 314, ya ce Ibn Battal ya ɗauko maganar Ibn al-Munzir da yake cewa maganar da muka yi ɗin nan, ajma'u ala man ukriha ala al-kufri hatta khashiya ala nafsihi al-qatl fa kafara wa qalbuhu mutma'innun bil iman Allah yuhkamu alaihi bil kufri. Mutum ne aka tilasta shi har ya kai ga kafirci. To malaman sunna, shi Ibnu Hajar, yadda Ibnu Munzir ya ɗauko, ya ce tun daga kan sahabban Annabi Muhammad zuwa kan tabi'ai babu wani malamin sunna da ya ce wannan mutumin yayi ridda, ko da ya kai ga furta kalmar kafirci. Wala tabinu minhu zawjatahu. An tilasta shi ne saboda tsananin azaba har ya kai ga furta kalmar kafirci. Akwai wani littafin wani malami da ake kiransa Dr. Al'amari, cikin malamai na zamani, ya rubuta littafi mai suna Fiqhul Imani wal Amali Salih. Wannan littafi yana da muhimmanci. A littafin yake cewa wa min majmu'i zalika, in ka tattaro Hadisai, ka tattaro ayoyin Alqur'ani, ka ɗauko fahimtar malaman sunna, za ka samu bi anna taqiyya inda ahli sunna, abin da ake ce ma taqiyya, amma fa ta ɓangaren ahli sunna, fahimtar at-taqiyya ita ce izharul muslim li ba'd al-aqwali wal fi'ali lil muwafaqa li ahli al-kufri. Mutum ya bayyana wata magana ko ya nuna ma wani aiki misali ga kafirai, bayyana wata magana ga kafirai saboda kariya game da sharru, wannan ita ake kira at-taqiyya fahimtar malaman sunna, babu saɓani akan haka. Awal jariyati ala subulihim, ko a waye gari musulmi yana ma gudanar da rayuwarsa akan tafarki na kafirai. Ila zalika min ajli, a dalilin kawai ittina bi sharrihim, saboda nisantar sharrinsu, dan ya tabbatar in ya fito da gaskiyar gaba ɗayanta duniyar ba za ta ɗauka ba, shi kansa duniyar ba za ta yi masa daɗi ba, azaba ce za ta yawa gare shi, sai ya ɓoye imaninsa ya bayyana kafirci saboda kariya game da sharrinsu. Ma'asabatil qalbi, amma fa zuciyarsa ta tabbata ala inkari muwafaqatihim, yana kyamatar zama da yake yi da kafiran nan, wa bugbiha, yana ki, wa sa'yi li daf'il hajat ilaiha, sannan yana ta ƙoƙarin ya ga cewa ya kawar da wannan damuwa da ta same shi. Ka duba Asarimul Maslul, littafin Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam, shafi na 223. Sheikhul Islam ya ce in kana al-mu'minu bi ardin huwa fiha mustab'af, musulmi ne yake zama a ƙasa wacce ba shi da ƙarfi a cikinta. Ga musulmi a ƙasan da ba shi da ƙarfi, musuluncin ba shi da ƙarfi, yana da rauni. Au fi waqtin huwa fi mustab'afin. Sheikhul Islam ya ce ko kuwa musulmi ne ya samu kansa a wani lokaci takaitacce, ya samu kansa cikin wani yanayi na rauni a tsakanin kafirai, sai ya ce to fal amalu bi ayati sabri was safi wal afwi. Abinda ake so ka yi, sai ka tattaro ayoyin Alqur'ani da suke cewa a yi haƙuri, a yafe ma'arna, a zauna lafiya. Shekul Islam ya ce tattaro ka riƙe ka yi aiki da su. Wa yake wannan magana? Shekul Islam Ibn Taymiyyah. Ka duba littafinsa Asarimul Maslul fi Shatimin Rasul. Kana zaune cikin kafirai, ka tabbata musuluncin yana da rauni, to wace aya ake so ka yi aiki da ita? Guji ɗauko ayar yaƙi, ba taka bace. Ka ɗauko ayoyin zaman lafiya. Subhanallah, Allah shi ba mu fahimta. Ashe musulmai kashi biyu ne. Akwai musulmin da Allah Maɗaukaki ya ba shi ƙarfi, ya ba shi daman tabbatar da shari'ar musulunci. Akwai musulmin da wallahi ba shi da ƙarfin, yana cikin wani hali wanda bai yiwuwa ya tabbatar da shari'ar musulunci. To ba za ka ɗauko ayoyin Alƙur'ani daga Suratul Baqara zuwa Nasi, ko mu ce daga Fatiha ko zuwa Suratul Nasi, ka ce duk wani musulmin duniya waɗannan ayoyi suna aiki a kansa ba. Shekul Islam ya ce kuskure. Wanda ke zama cikin kafirai, huwa fiha mustab'af, yana da rauni, aw fi waqtin huwa fihi mustab'af, ko yana cikin wani zamani wanda ya samu kansa yana da rauni. To abin da ake so da kai, fal amalu bi ayati sabri was safi wal afwi amman yu'zi Allah wa rasula min ad-din. Aka samu kafiri ya cuci Allah, kafiri ya cuci manzon Allah, min alladhina utul kitaba wal mushrikina. Aka samu kafirai suna faɗa da littafin Allah, suna faɗa da shari'ar Allah. Aka samu wani kafiri ya fito ya zagi manzon Allah da bakinsa. Shekul Islam ya ce to shari'ar tana da rauni a ƙasanku, abin da ake so da kai ka roro ayoyin haƙuri da suke cikin Alƙur'ani, ka ɗebo ayoyin ayafi, ka ɗebo ayoyin a yi haƙurin zama, bi ma'ana a kau da kai ga kafirai. Duk wata aya da ta shafi yaƙi ba taka bace, domin ba ku da ƙarfi.
Yace wa amma ahlul quwwa, amma ƙasar da musulmai suka fi ƙarfi, wannan ƙarfi ba wai na baki ba, ƙarfi na zahiri, duniyar ma ta shaida wannan ƙasa musulmi ke da ita, duniya ta shaida cikin ƙarfin yana gunsu. To irin waɗannan mutane idan aka takali Annabi Muhammad a cikinsu, ba a ɗauko ayar haƙuri, in ji Shekul Islam. A irin wannan ƙasa da musulmai suke da ƙarfi, ya amaluna bi ayati qital, lokacin da aka yi sukar ayar Alƙur'ani ko aka yi faɗa da sunnar Manzon Allah ko aka takali shari'ar musulunci, kai in ka tashi yin wa'azi, Shekul Islam ya ce fa ayatu qitali a'immatil kufri fa innahum la aymana lahum. Ayar da zaka jawo jama'a ku zari makami mu faɗa makafirai a waccan kasa ba waccan ba, in Shekul Islam. Don Allah ka duba Asarimul Maslul fi Shatimir Rasul. Wannan maganar ba a nan kaɗai Shekul Islam ya yi ta ba, ya yi irin ta a cikin Majmu'u Fatawa, mujallar na 19, shafi na 224. Ya yi irin ta a cikin Minhajus Sunna, mujallar na 5, shafi na 121. Me yasa malamai suka ba da wannan hukunci? Saboda aiki da maganar Allah, illa an tattaqu minhum tuqa. Idan kawai za ku bayyana soyayyar ku ga kafirai saboda kariya game da sharrinsu. Ko ma tafsirin al-Imam al-Baghawi, mujallal na farko, shafi na 336, al-Imam al-Baghawi ya ce naha Allahu al-mu'minina, Allah ya hana musulmai an muwalatil kuffar, kada su bayyana soyayyar su ga kafirai, wa mudahanatahum, Allah ya hana musulmai su sassauta ma kafirai, wa mubatanatihim, Allah ya hana musulmai su ringa tona asirin su ga kafirai. Amma fa an halatta musu a hali guda, illa an yakuna al-kuffar galibina, idan kafirai suka zan suke da rinjaye, zahirina, suke da ƙarfi, ko kuma ta yi ma musulman suke da rinjaye. Aw yakuna mu'min fi qaumin kuffar, mu'mini ne ya kasance cikin jama'a da suke kafirai, fa yakhafuhum, yana tsoron sharrin su saboda ba shi da ƙarfi, fa yudarihim bil lisani. In ji al-Imam al-Baghawi ya ce an baka dama ka zauna da su zaman kana wato nuna soyayyarka daga da harshe, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, amma zuciyarka tana mai nutsuwa da imani. Me yasa aka baka wannan dama? Daf'an an nafsihi, don kariya ga kanka, min gairi an yastahilla daman harama aw malan harama. Da aka baka wannan dama, ba a ce kuma shikenan an baka damar ka zama mutumin banza ba, ya zama to kuna mu'amala da kafirai hatta na aqida, ko a same ka a cikin ayyuka marasa kyau na kisan kai, na fashi da makami, aw yuzhiru al-kuffar ala awrati muslimin, ko a waye gari kana tona asirin musulmai da kafirai, ko kana fifita kafirai akan musulmai. Sai ce to wannan ba taqiyya ba ce. A taqiyya da Allah maɗaukaki ya halatta wa musulmi, wa taqiyatu la takunu illa ma'a khawfi al-qatl wa salamati niyya. Ba a cewa kayi taqiyya sai an tarar da cewa abin da yasa ka bayyana soyayyar ka ga kafiri ɗin nan hangen sharrin da zai biyo ne, kuma wannan sharrin ba ƙarami ba, sharri ne wanda zai kai ga zubar da jini. Malamai suka ce in sharrin da zai biyo zai kai ga zubar da jini, to Allah ya halatta maka ka furta kafirci bi ma'ana ga kafiri dan dai a zauna lafiya, saboda kariya gare ka game da sharrin sa, kuma sharadin sa ya zamanto zuciyarka tana da imani. Ba ma al-Imam al-Baghawi kaɗai ba, ka duba tafsirin al-Maraghi, mujallal na 3, shafi na 160, ya ce wa yadkhulu fi taqiyya mudaratul kafara, zaman lafiya da kafirai, wa zalama, a zauna lafiya da azzalumai, wal fasaqa, a yi zauna lafiya da fasikai. Kaji malami ya tashi yana cewa jama'a mu zauna lafiya, a daina dukan yan giya, sai ka ce yayi laifi, rashin sani ne. Ina al-Imam al-Maragi ya ce at-taqiyya takan kai ga mutum ya zauna lafiya da kafirai da azzalumai da fasikai, shar'i hangen idan aka hana din to sharrin da zai biyo na zub da jini ne, wannan an halatta maka.
Allah shi sa jama'a su yi kyakkyawan fahimta. Wal ilalatu kalami lahu, an halatta maka ka tausasa magana ka gare su, wa tabassumu fi wujuhihim, an halatta maka ku zauna wuri ɗaya har ma ka yi murmushi, har ma ku yi tafi, wa fadlul mali lahum, har ma kuma ka ce ga kuɗi wani a yi cefane, kana ba ma kafiri kuma ka san gaba kaɗan zai je ya sai kwalban giya. Babu ruwanka, ai baka ce ya sai giya ba. Likaffi azahum, kun yi ne don kariya game da sharrinsu. Wa siyanatu minhum, saboda tsare mutuncin ku game da su. Sai ya ce wala yu'addu hadha min al-muwalati al-manhiyi anha, wannan ba a lissafin sa cikin jibintar da Allah maɗaukaki ya hana, bal huwa mashru'un, Allah da kansa ya ce halal ne, illa an tattaqu minhum tuqat, wannan an halatta muku. Sai dai akwai bambanci tsakanin attaqiyya da kuma tilastawa. Mun ce hanyoyi guda uku ne shari'ar musulunci ta halatta wa musulmi ya yi kafirci kuma bai kafirta ba. Hanya ta farko ita ce attaqiyya, saboda kariya game da sharrin da ake gani zai auku wanda zai kai ga zub da jini, sai aka halatta maka yin kafirci. Wannan ittifaqan malaman sunna sun faɗa. Wannan shi ake ce ma attaqiyya, amma yana da sharuɗa wanda na faɗi wasu daga ciki. Al-ikrahu, tilastawa, ita tana cikin abubuwa guda uku waɗanda shari'a ta halatta wa musulmi ya yi ridda, kuma wajen Allah Maɗaukaki bai yi riddan ba. Fal ikrahu takunu suratuhu hamlu mar'i bil quwwati fi mawqifin mu'ayyan wa sa'atin mu'ayyana ala fi'lin aw qawli shay'in mu'ayyan huwa la yarda. Kai ne aka tilasta ka a wani lokaci, ka samu kanka ne a wani wuri, aka ce dole sai ka yi ridda kafin a barka, in baka yi ridda ba za a kashe ka. Wannan shi ake ce ma al-ikrah. Fa idan taha hadha al-mawqif intahat halatu al-ikrah. A wannan yanayi ne kadai wato da ka samu kanka aka baka damar ka furta kalmar kafirci, ba wai an baka dama ne ka ɗauki wannan siffa na kafirci ba. Min khilaliha wal kufru aw ma fihi mukhalafa shar'iyya, bainama taqiyya, ita kuwa abin da ake ce ma at-taqiyya fa masahatuha az-zamaniyya wal makaniyya awsa. Idan ana magana game da attaqiyya, ta fi samun sarari, ta fi samun fili. Baka cewa ana yin attaqiyya na shekara 10, baka cewa ana yin attaqiyya na shekara 20, akan iya attaqiyya har tashin kiyama. Domin Al-Hasan al-Basri ya ce ba a shafe hukuncinta ba, tana nan tana aiki har tashin kiyama. Sai ka ce wai kin tun da ake wa'azin sunna yaushe za a kafa shari'ar musulunci a ƙasar nan? Attaqiyya ba ta kare ba, ta ido kai dai ta karantarwa, in lokaci yayi Allah zai kawo abinsa, ba kai za ka kawo ba. Akwai bambanci tsakanin attaqiyya da kuma al-ikra. Al-ikra an tilasta kai, aka ce sai ka kafurta. Malaman sunna suka ce halal ne ka kafurta din a wannan lokaci saboda tsira da imaninka. Al-imam al-hakim ya rawaito labarin, ka duba al-mustadrak mujallal na 2 shafi na 357, ka duba nasbur raya littafin Az-Zaila'i mujallal na 5 shafi na 364, ka duba as-sunan al-kubra littafin al-imam al-baihaqi mujallal na 8 shafi na 208, da faizul qadir mujallal na 3 shafi na 198, at-tabaqat al-kubra na Ibn Sa'ad mujallal na 3 shafi na 249, siyaru a'lamin nubala mujallal na farko shafi na 411. Dukkan su sun ba da labarin Muhammad bin Ammar bin Yasir, sahabin Annabi Muhammad. A farkon musulunci lokacin da addini ke da rauni, arna suke da ƙarfi. Duk wanda ya musulunta in ka duba sai ka ga talaka ne, bawa ne, ba shi da gata. Haba kafirai ko suka kama su da azaba. Akhadha al-mushrikuna fa'aradu ala Bilal an yukaffira an yakfura. Aka kama Bilal, ka kafirce ma Allah, yake ina, ba zan taɓa yin kafirci ba. Fa ja'alu yajurrunahu, Malaman tarihi suka ce wa ba'u alaihi dir'an min hadid, suka sa masa rigan ƙarfi, sannan aka jefa shi a rana. Ka duba zafi irin na hamada, irin na rairayi, aka jefa shi a rana lokacin da rana take zafi, gashi an sa masa rigan ƙarfe. Subhanallah. Summa yulbisunaha iyyahu fa idza albasuha iyyahu qala, yana rana ɗin nan suna cewa ka kafirce, shi dai cewa yake ahadun ahadun ahadun, guda ɗayan nan dai ni ba zan taɓa cewa biyu ba ne, shi Allah nan. Aka kama Khabbab bin al-Arat, sahabin manzon Allah, da azaba. Farhamalu yajurrunahu fi shauki, aka ɗaure shi ana fisgansa a cikin kaya, ana tsananta azaba gare shi. Aka kama Ammar bin Yasir da azaba, falam yatrukuhu hatta sabban nabiyya sallallahu alaihi wa sallam. Ba su ƙyale Ammar bin Yasir ba sai da ya zagi manzon Allah. Wa zakara alihatahum bi khairin, ya kira gumakansu ya dinga yabo. Waye Muhammadu? Ya jefa mar ashar. Waye Allah? Ya kafirce masa. Sun masara ko suka ce to wannan namu ne, suka bashi. Nan kuwa take labari ya iso ga Annabi Muhammad. Falamma utiya Rasulullah qala, lokacin da aka zo da labari ga manzon Allah, Annabi yake jira har dai Ammar bin Yasir ya iso. Ammar bin Yasir yana isowa, manzon Allah ya ce masa ma wara'aka, ba na labari. Kada sai Ammar bin Yasir ya ce sharrun ya Rasulullah, wallahi sharri da ya auku gare ni, ma turiktu, ba a ƙyale ni ba da azaba hatta min ka sai da na zage ka. Wa zakartu alihatahum bi khairin, na kira gumakansu ina ta yaban su. Qala, sai Annabi ce kaifa tajidu qalbaka? Ni tambaya ta guda ce, yaya labarin zuciyarka, ba harshen ka ba? Qala, sai ya ce mutma'innun bil imani, yana nan nutsuwarsa da imani. Annabi sai ya ce in adu fa'ud, gobe ma in sun sake kai ma ka sake zagi na, ba abin da zai sa imanin ka. A dalilin haka Allah ya saukar da ayoyin suratul Nahl aya ta 106, man kafara billahi min ba'di imani.
من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم.
Man kafara billahi min ba'di imanihi, wanda ya kafirce da Allah bayan yayi imani, sai Allah ya dace magana a wurin, ba zai karasa ba, bari ya yanko sharadi wanda shi ake kima da i'tiraf. Maimakon a karasa maganar asali, man kafara billahi min ba'di imanihi fa alaihim ghadabun min Allah wa lahum azabun azim. Magana kenan, amma sai Allah ya dace domin akwai wanda ke iya furta kalmar ridda a halin larura. Shine sai aka dace bari a yi muku bayani a kansa don kar ku duba duk wanda ya furta kalmar kafirci ku ce shi ma kafiri ne, ku kiyaye. Allah ya ce illa man ukriha, sai fa wanda aka tilasta shi aka yi masa azaba saboda ganin wahala har ya kai ga furta kalmar kafirci, kuma sharadi wa qalbuhu mutma'innun bil imani, zuciyarsa tana nan da nutsuwa da imani, to shi wannan babu laifi a kansa. Amma walakin man sharaha bil kufri sadara, mutum ne ya buɗe zuciyarsa ya karɓi kafirci, fa alaihim ghadabun min Allah, waɗannan su ne fushin Allah yake kansu, wa lahum azabun azim, kuma suna da azaba mai girma a wajen Allah. Me yasa? Zalika bi annahum mustahabbul hayatad dunya.
ذلك بأنه مستحب الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله ذلك بأنه مستحب الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Zalika dalilin da yasa Allah ya fushi da su ya musu tanadin azaba mai girma, Li'annahu mustahabbu al-hayat ad-dunya ala al-akhirah, duk wanda yayi ridda kenan ya fifita duniya akan lahira. Domin da ya yarda lahira ta fi duniya, wallahi ba zai yi ridda ba. Wa anna Allah yahdi al-qawma al-kafirin, tun da kayi ridda to sai Allah ya ba la yahdi ko tun da kayi ridda Allah ya bata aikinka. Allah bai shirye da aikin mutane da suke kafirai. Allah shi kare. Ibn Kathir a tafsirinsa mujallal na 4 shafi 228 ya ce ittafaqa ulama, malaman sunna fahimtar su ta zo ɗaya, ala anna al-mukriha ala al-kufri, wanda aka tilasta shi yayi kafirci, ya juzu lahu an yuwali, daidai ne ya bayyana jibinta ga kafirai, ibqa'an li muhtatihi, saboda wato kuɓutar da kansa, saboda kuɓutar da wuyansa, saboda kuɓutar da jininsa. Wa yajuzu lahu an ya'aba, kuma sannan halal ne idan aka tilasta ka sai kayi kafirci ka iya daɗin. An baka dama ka zaɓi ɗayan biyu, ko dai ka yi kuɗi da Bilal, azabar ta kisa shi ya yi ridda. Sun ce wallahi ko za su kashe shi, ya ce ko za a kashe shi bai yin kafirci. Ko kuwa ka zaɓi rayuwa ta Ammaru bin Yasir, idan ka ga azaba ka yi ridda, Allah ya baka dama. Ittifaqan Ibnu Kasir ya ce wannan fahimtar malaman sunna ta daidaito akai. Baki kadai ya faɗa ba, ka duba Fathul Bari, haka Ibnu Hajar ya faɗa mujallar na 12 shafi na 317. Ya ɗauko maganar Ibnu Battal, ajma'u ala anna man ukriha ala al-kufri wa ikhtara al-qatl annahu a'zamu ajran inda Allah mimman ikhtara ar-rukhsa. Malaman sunna suka ce mutum biyu ne, wannan an tilasta shi ya yi ridda, sai ce a to tunda Allah ya ba da dama in yi riddan bari yi, sai ya yi ridda amma zuciyarsa musulmi ne. Wancan kuwa aka ce ya ce allan baran sai dai a kashe shi. To malaman sunna suka ce wannan da yake allan baran ba zai yi riddan ba ya fi daraja a wajen Allah akan wancan. Wa amma ghairul kufri, sai dai kuma duk da haka da ake magana tilastawa banda kafirci ba a baka damar wato ka fifita ridda saboda wani aiki ba. Misali shine alaman uka ala aklil khinzir, an kama ka ne aka tilasta ka sai ka ci naman alade, in baka ci naman aladen nan ba za a kashe ka. Shi wancan sai ya ce ba zai ci ba, ya ƙi ci har dai aka kashe shi. Wannan kuma sai ya kama ya ci. Ai dukkan su ba su da laifi a wajen Allah ko? Amma malaman sunna suna cewa wanda ya ci naman aladen nan ya fi lada a wajen Allah, domin cin naman alade ne kai ka gari da ba. Me zai sa har ka rasa ranka saboda wani abu da Allah ya haramta ma, wanda kuma larura ta halatta maka ka ci? Ko an tilasta kai ne ka sha giya, sai ka ce akan ka sha giya gwamma ka mutu, ka ki shan wannan giya har aka kashe ka. To a wajen Allah ba ka da lada kamar mutumin da aka tilasta shi ya sha giya ya karɓa ya kurba. Fal fi'lu aula, ka karɓa ka yi shi yafi, matuƙar abin bai kai haddi na ridda ba. Ibnu Qudama a cikin Al-Mughni shi ma ya faɗi irin wannan mujalladi na 9 shafi na 24, ya ce wal afdal, abin da yafi, liman ukriha ala kalimatil kufri, an kama ka an tilasta ka sai kayi ridda, sai ka furta kalma na kafirci, aw ala muwalatil kuffar, ko an tilasta ka sai ka jibbiti kafirai, wal muwafaqati ala dinihim, sai ka daidaitu da su akan addinin su. To abin da aka fito an yasira kai haƙuri, wala ya tamassal hatta walau uti ala nafsihi, ko da za a kai ga kashe ka. Malaman sunna suka ce abin da aka fito shine kai wato kar ka yi wannan riddar, amma idan ka yi baka da laifi a wajen Allah. Me yasa malaman sunna suka ce gwamma ka yi riddan, ba a son ka yi ridda idan aka ce za a tilasta ka, aka zo za a tilasta ka akan ridda? Malaman sunna suka ce akan ka yi ridda gwamma a kashe ka, kashe ka ɗin shi yafi. Me yasa suke faɗin haka? Saboda hadisin Abu Darda'i. Wannan hadisi yana cikin Sahihu Targhib, hadisi na 566.
Ya ausani khalli, masoyi na Annabi Muhammad ya yi min wasiya. Manzon Allah ya yi masahabbai wasiya iri iri, kowa da irin wasiyar da aka mar. Abu Darda ya ce masoyi na Annabi Muhammad ya yi min wasiya, ya ce Allah tushrik billahi shay'a. Abu Darda, ina maka wasiya, kar ka yadda ka yi shirka da Allah, wa in qutita, ko da za a daddatsa ka, aw hurrikta, kuma ko da za a kona ka, kar ka yadda ka yi shirka da Allah, ji manzon Allah. Kaga wannan yana gwada maka kenan ake idan da za a tilasta ka akan yin riddan, kada ka yi riddan, a kashe kaɗin shi ya fi dacewa, shi ne ya fi lada a wajen Allah Maɗaukaki, in ji malaman sunna bisa da wannan hadisi. Akwai hali na uku wanda aka halatta wa musulmi, bi ma'ana ya furta kalma ta ridda. Wannan hali wato shine idan mutum ya kasance babu wata hanyar da zai isa ya kau da kafirci sai ya shiga kafirci. Babu shakka malaman sunna sun ce wannan wata hanya ce da musulunci ya halatta musulmi yana iya furta kalma wacce zahirin kalmar na ridda ce, amma a wajen Allah maɗaukaki kuma ba shi da laifi. Me yasa yayi? Saboda yayi ne saboda hangen wannan kafircin ba za a kau da shi ba sai an shige shi. Misali, sai ya shige shi gwargwadon yadda larura ta hukunta masa. Ka duba Iqtida'us Siratal Mustaqim. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa law anna al-muslima bi dari harbin, kai ne kake cikin kafirai, aw dari kufrin gayar harbin, kana cikin kafirai, lam yakun ma'muran bil mukhalafati lahum fil hadi zahir lima alayhi fi zalika min ad-darar. Idan ya fito ya ce zai bambanta da kafirai a irin wannan hali da yake ciki, to addinin musulunci zai samu matsala. Shekul Islam yake cewa bal qad yustahabbu lirrajuli an aw yajibu alayhi an yusharikahum ahyanan. A irin wannan hali yana iya zama mustahabi ko kuma ma wajibi musulmi ya shiga cikin kafirai din a irin wannan yanayi, idza kana fi zalika maslahatan diniya, idan ya kasance maslaha ce ta addini wadda za ta kai shi ya shiga cikin su din, min da'awatihim ila dini wal itla'i ala batil amrihim da ikhbar al muslimin bi zalika aw daf'i dararihim an al muslimin, ko kuwa tunkuɗe sharrin musulmai. To yakan zama wajibi ma ga musulmi ya shiga cikin kafirai a dinga mu'amalar tare da shi, in ji Shekul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Iqtida'us Siratal Mustaqim, shafi na 176. Wannan ana aiki ne da shi bisa la'akari da abin da ya auku a zamanin Annabi Muhammad. Ka duba Al-Bidayatu wan Nihaya. Annabi ya ba mu sahabbai da dama, ya ba su izini su yi kafirci, su furta kalmar kafirci saboda hangen wata maslaha da ake neman a shi. Kamar lokacin da aka je yaƙin Al-Khandaq, Nu'aym bin Mas'ud yana cikin sahabban Annabi Muhammad. Ka duba Al-Bidayatu wa Nihaya, mujallal na 4, shafi na 113. Ya zo ya samu manzon Allah ya ce, ya Rasulullahi, ka yi min izini, yadda kafirai suka zagaye mu nan, domin yaƙin Alhandar da aka yi, duk inda ka duba gabas da yamma, kudu da arewa, musulmai ba su da kwanciyar hankali. Kafirai sun zo da nufin su murƙushe musulunci a yi ne gaba ɗaya. Ba su zo da nufin su bar Madina ba tare da an kashe Annabi Muhammad ba, ba tare da an gama da musuluncin baki ɗayansa ba. Hankalin musulmai ya tashi wallahi matuƙar gaske. Allah da kansa yake cewa wa zulzilu zilzalan shadida. Allah ya girgiza imanin sahabbai a lokacin da aka yi yaƙin Al-Khandaq. Nu'aymu bin Mas'ud ya ce wa manzon Allah, ka bani dama zan je in yi ƙaryar bani tare da kai, na ma yi nisa, amma zan bi kafiran nan in shirya kutun gwila ya haɗa su faɗa su ya su gaba ɗaya, sai mu tarwatsa al'amarin su. Manzon Allah ya ce je ka yi.
Yasa muke cewa jama'a su yi kundin ba za su faɗa ma siyasa idan zuciyarsu ita ce gyara abin da ke cikin siyasan nan na barna da kuma taimaka ma addini a ƙasar nan. Wallahi ya taho ya samu Abu Sufyan wa man ma'ahu min rijali Quraysh, ya ce masa qad araftu dinakum, ai ko riga kun san ina son ku. Idan Nu'aym bin Mas'ud ya samu Abu Sufyan a lokacin yana tare da kafirai, ko riga kun san ina son ku, muna tare, wa firaqi Muhammadan, kun san na yi ban kwana mun rabu da Muhammadu. Ina so ka gaya ne musulmin da ya faɗi wannan kalma, kalmar shahada tana tare da shi, ai matsayin ridda ne ko? Amma da izinin waye tafi? Da izinin Annabi Muhammad. Wa innahu qad balagani amrun qad ra'aytu alayhi haqqan an ablagtumuhu. Na yi tunani na ga fa akwai abin da ya kamata in gaya muku gaskiya, in ba a yi kaza ba to ba su nasara ba. Ya tarwatsa hannunsu nan da nan Allah Maɗaukaki ya gwamza su tsakanin juna, Allah ya kare musulmai daga sharrinsu. Manzon Allah yake cewa alharbu khud'a, don haka yaƙi dan yaudara ne. Waɗannan su ne hanyoyi uku waɗanda shari'a ta ba da damar musulmi yana iya furta kalmar kafirci a dalilin larurar da malaman sunna suka yi bayani, duk da shike kowace matsala cikin uku ɗin nan, don Allah yana da kyau ku gane, tana buƙatar a yi littafi. Kowace matsala cikin matsaloli guda uku ɗin nan, at-taqiyya da matsala ta al-ikrah a tilasta ka, sannan da matsala ta mu'amala da kafirai daf'al li sharrihim, saboda tunkuɗe sharrin kafirai, musulmi ya shiga cikinsu. Malaman sunna hakika sun yi masu ka'idoji, akwai ka'ida da ake la'akari, don haka yana da kyau a yi kyakkyawar fahimta, kada a tsora abin da ban faɗa ba. Allah madaukakin sarki ya ba mu ladan abin da muka faɗa daidai, ya gafarta mana kuskuren da ya auku. Akwai tambayoyi. Wannan ya ce game da ƙalubale ka fassara fassararsa, ka ce sun ce haka ne. Yaya Bahaushe yake amfani da kalmar a matsayin matsala, wato a matsayin challenge? Wato ni na ce ƙalubala, na ce sai suka ce haka ne, su shigo Bahaushe kuma shi ƙalubale daban yadda yake fassarawa. Ta yi Hausa kamata ka tambaya ko? Ni ba Hausa nake karantarwa ba. Ina hukunci wanda ke sallah da shirt kuma in yayi ruku'u ana ganin waist ɗin shi, idan mutum ya bi shi sallah yaya sallarsa take? Ala kulli hali yana da kyau mu gane idan liman sallarsa ba ta yi ba, sallar ma mu karbabbiya ce. A don haka jidali yana kan liman. Shin me ya halaccin mutum ya yi sallah kwiɓinsa na bayyana bayansa kenan tsakanin saman duwawunsa, lokacin da ka yi amfani da gajeren shirt in ka yi ruku'u yana janyewa, wannan kuma yana ji a ƙasa, sai a hangi kwiɓin duwawunka? Shi ne yake magana ina hukuncin sallarsa. Babu shakka al'auran namiji daga cibiya ne zuwa mara, duk abin da ya bayyana tsakaninsu a sallah, sallah ta ɓaci. A duba na ta Imam mujallal na shida ta 170. Ya kamata mu yi hatara. Mazi yana bata azumi? A'a, lalle akwai muhawara da aka yi ƙwarai, malaman sunna kowa da irin fahimtarsa. Mu na mu fahimtar mun ɗauki fahimta ce ta Shekul Islam, ka zo Majmu'u Fatawa mujallal na 6 shafin 323, maziyi fitansa ga namiji ko mace bai bata azumi. Ina son a yi bayani akan wanda ya zo itikafi sai yana ɗaukan takalmin mutane yana amfani da shi. Ta gaskiya ne da kyauta ba, saboda dukiyar musulmi ba ta halatta a taɓa sai da izinin sa, inji Annabi Muhammad. Ba ma izinin sa ba, Annabi ya ce illa an tibi nafsin min, sai da daɗin rai, wato sai ya ji daɗi, kaga zai fito ya ganka ka sa takalmin sa, ai ransa zai bashi ko? To abin da kai haramun ne. Ka duba Irwa'ul Ghalil hadisi na 1459. An faɗi abubuwa uku waɗanda idan mutum ya shiga haɗarin, idan mutum ya shiga haɗarin kasa Tuba, wato yakan sa mutum ya shiga hadarin kasa tuba. Abubuwa bakwai, dan Allah cika mana sauran biyar din. Wato na ce abubuwa guda bakwai annabi ya ce su ne al-mubiqat. Malamai sun ce al-mubiqat su ne al-muhlikat, wato ana nufin manyan zunubai da in mutum ya yarda ya shiga to suna masa tarko da wuya ya fita lafiya. Shirka, sihiri, kisan kai, cin dukiyar maraya, cin riba shine kuɗin ruwa ko in ana yaƙi musulmi ya juya ya gudu, sannan ƙage, ka jefi wani da sharrin zina, musamman matar aure. Waɗannan su ake kira as-sab'ul mubiqat. Hadisin yana sahihul Bukhari, hadisi na 2766.